Magana cewa ni Baballe Hayatu in bar fim ma watakila bai taso ba, don ko na bari kana kallo na a Baballe Hayatu ɗan fim ɗin nan za ka kalle ni. So kaga ban bari ba kenan. So fatan mu dai kawai Allah ya ci gaba da tarfa garin mu nono, ya ci gaba da bamu yadda za mu, ya ci gaba da buɗo mana hanyoyin alkhairi na halak na halak a rayuwa. Ce an daɗe ana yi da kai a Kannywood, menene sirrin? A kullum in zan yi aiki ina ɗaukarsa kamar ranar da zan fara aiki ne. Ma'ana, in dai har kana abu ka zama serious, sai Allah ya tallafa maka. Ka samu ƙalubale a lokacin da ka fara fim? Gaskiya an samu, amma ba a gida ba, a ita kanta masana'antar. Ba zan manta ba, akwai mutum biyu producers a Kannywood, in na kira sunansu an san su. Su ne mutane da idan akwai mutum biyar da suka fi morata a Kannywood, wallahi suna daga cikin na farko guda biyu. We are very close. Duk abinsu ina kan gaba, duk abin da zan assisting ɗinsu idan ya shafi ɓangaren aikinsu ko taimakonsu ina kan gaba. Amma su ne mutum na farko da suka fara guduna suka cire na a fim. Ban taɓa faɗawa duniya ba, amma yau na faɗa. Wani mutum babban ɗan kasuwa ne da lokacin su suke juya masana'antar. Idan yana da ɗan wani suna da grudges da kai ko kai musu ba daidai ba, sai su fito da wani abu da ya za a yi su nakasa ka a cikin harkar. A lokacin na fara ƙoƙarin yin producing, sai na ɗauki kayan, sai na buga da kuɗina da komai ne producing, na je na kai masa. Kuma in aka je ka kai kaya kasuwa, duk wanda ya sani a shekarun baya, daga 2 weeks ake fara biyan mutane kuɗi. Sai ce mun ya karɓa, kaya sun masa yawa. Sai ce to, amma ya ce mun zai karɓa. Na ce to, ba matsala. Sai ce mun amma ba zan dawo in karɓi kuɗi ba sai bayan wata 6. Ya za ka ce min ni wata 6, musamman yanzu ni da na fara ƙoƙarin kafuwa harkar wannan producing da marketing? Sai ce shi sai bayan wata 6. Sai shiru, sai na ji kowa, na ce mashi gaskiya a sai ya min irin gatsan nan, to sai dai ka ɗauka yanka. Na ce fine. Na ce a ɗora yan dako su ɗaukan min kayana. Waya shi wannan abun ya masa ciwo. Daga baya na ringa ji, sai ce wani yaron mu zai ciwo mutunci, sai na yi maganinsa. So lokacin babban mutum ne, yana da yara da yawa a kasuwa, kuma yana faɗa a ji. Sai ce to yadda za a yi mu nakasa yaron nan a cikin harkar nan tun da ya min rashin kunya. So sai fara bin producers da masu yin fim, sai ke cewa kar a saka ni a fim, kar ku saka shi a fim, in kun saka shi a fim ba za a siya ba. Su kuma producers a lokacin na Kano, saboda ba su da wani gurin kai fim sai gurin su, ko kuma su masu za su ba su kuɗi su fim, sai abin da suka ce musu. Sai ringa biya, sai ringa faruwa. Yau an gama da wannan, suka gaza successful, wani ya fara rigima da wani ko yana da dan matsala da wani akan aiki, shi ma sai ya yi masa. Kusan kowa sai da ta shafe shi. So alhamdulillahi, wannan shine kusan kalubalen da zan iya faɗa na facing. Akwai wasu, amma dai alhamdulillah, wannan tsakanina da Ubangiji ne ya sani.